Wannan labarin ba labarina ba ne na ni kaina, ba kuma labari ne da ya faru ba, ƙirƙirarren labari ne. Ina fatan za ku ɗau darasi a cikin wannan labarin, sannan ina fatan kowanne daga cikinku ya rubuta mana darasin da ya ɗauka a comment section. Na gode.
Mama, me ya same ki? Don Allah ki faɗa me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mama. Ki ƙara biredi, ki ƙara biredi, ki ƙara biredi.
Mahaifiyata ta auri mahaifina a lokacin da ba ya da ko sisi. Mahaifina ba kowa ba ne ba face talaka wanda abin da zai ci ma wahala yake masa. Sana'ar mahaifina shi ne noma. A lokacin da mahaifiyata ta je wa da iyayenta maganar za ta auri mahaifina, sun ba ta shawara. Rakiya, ba muna gudun ki auri wannan yaron ba ne, muna gujewa rayuwarki ne. Kin ga talaka ne, manomi ne mai ƙaramin ƙarfi, abin da zai ci ma wahala yake masa. Rayuwa kana gina ta ne daga gidan aurenka. Idan har kika sake kika auri wannan mutumin, to kin riga kin lalata rayuwarki. Mahaifiyata bata taɓa sauraron dukkanin wasu maganganu da ake gaya mata akan talaucin mahaifina ba. Don Allah don Annabi Baba, ku yi haƙuri. Shi nake so, da shi nake so na rayu. In dai kuna son farin ciki na, kawai ku aura mini shi. Babu yanda kakannina suka iya, haka suka aura wa mahaifiyata aure da mahaifina. Bayan auren mahaifiyata da mahaifina, rayuwa bata kasance musu da sauƙi ba. Kullum mahaifina fafutuka yake ta yanda zai ciyar da mahaifiyata. In yau an samu, gobe sai dai a sha ruwa a haƙura. Mahaifiyata kullum yawo cikin dangi da abokan arziki take gurin nemo rance da kuma bashi. Har sai da wasu suka fara gane ta, da an gano ta sai a fara canja fuska domin an san cewar abu biyu ne ya kawo ta, ko dai rance ko kuma neman bashi. Hakan bai taɓa damun mahaifiyata ba. A ko da yaushe mahaifiyata takan ce da mahaifina, Tanko, na yi alƙawarin zan zauna da kai da daɗi ko babu, lalura da lafiya, talauci da arziki. Amma abu ɗaya nake roƙonka, don Allah Tanko kada ka taɓa yi mini kishiya. Ina tsananin ƙaunarka. Zan gwammace in zauna da kai a kowane hali, amma ba zan iya in ganka da wata macen ba. Mahaifina yana cewa da ita, ki yi haƙuri Rakiya, ba zan taɓa ƙara aure ba. Na yi miki wannan alƙawarin. A kwana a tashi babu wuya har mahaifina Allah ya masa arziki, suka koma gida lafiyayye da dukkanin wasu kayan alatu mahaifiyata ta same shi. Sai dai kuma akwai wata damuwa da take damun su. Mahaifina yana da bala'in son yara, amma babu haihuwa babu alamunta. Har sun kwashi shekara 5 da aure, amma babu haihuwa. Wata rana a yayin da mahaifiyata take zaune, sai mahaifina ya zo ya same ta da maganar zai ƙara aure domin yana so ya samu ɗiyansa. Rakiya, na zo ne in gaya miki ki yi haƙuri zan karya alƙawarin da na yi miki. Ba don raina ya so ba, sai don babu yanda zan yi. Kin ga ba zai yiwu na rayu haka babu ƙwaina ba. Yanzu ina da tarin dukiya, dole zan so in samu magaji. Zan ƙara auren nan ne ba don kin kasa ba ko don ina son wata. Wallahi Allah ya ga zuciyata, ke kaɗai ce a cikin zuciyata. Kawai zan ƙara auren ne don in samu in ga jinina. Babu abin da mahaifiyata ta ce masa sai share ƙwalla da ta yi. Allah ya sanya alkhairi Alhaji. Babu yanda zan yi, ka yi ƙoƙari ka riƙe min alƙawari, amma ban san me Ubangiji ya tsara a kanmu ba. Allah ya sa ta gari ce. Mahaifina ya yi wa mahaifiyata godiya sosai. Ba a wani daɗe ba mahaifina ya auro Hajiya Katime. Bayan auren Hajiya Katime da mahaifina, sai dai gashi har an kwashi shekara 2. Mahaifina ya yi zaton daga auren Hajiya Katime za ta haifa masa magaji, amma har an kwashi shekara 2, Hajiya Katime ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Wata rana a yayin da mahaifiyata take kicin tana girka miya, ƙanshin miyar yana dakar hancinta sai ta fara kwara amai. A lokacin da mahaifina ya kai ta asibiti, sai likita ya musu albishir da tabbas mahaifiyata tana da juna biyu. Mahaifina da mahaifiyata sun yi matuƙar farin ciki. Mahaifina ya riƙa kula da mahaifiyata sosai tamkar ƙwai. Har Allah ya yi lokacin da aka haife ni.
Sai mahaifina ya ɗauki dukkanin wata ƙauna da kulawa ya ɗora a kaina. Hakan ba ƙaramin damun Katima yake yi ba, domin ta tsane ni, ta kuma tsani mahaifiyata. A lokacin da na shekara 6 a duniya, sai Allah ya azurta Katime da samun ɗanta na fari Khalifa. Katima ta yi farin ciki sosai. Wani lokacin idan mahaifiyata tana zaune, Katima takan zo tana yi mata gori, tana yi mata habaici. O ikon Allah, ana ganin an haifi yarinya an mallaka gida, sai gashi kuma ni ce nake da ɗa namiji, gado da dukiya duk tawa ce. Mahaifiyata bata taɓa kula Katima ba, idan ta ji abin ya yi mata yawa sai dai ta tashi ta bar gurin. Bayan Khalifa ya shekara guda, sai Katime ta ƙara samun juna biyu. Allah ya azurta ta da samun ɗiyarta ta biyu Isan. Katima tana son yaranta sosai domin ko laifi suka yi ba a yi musu faɗa, kuma duk wanda ya sake ya hukunta mata yara, da kanta take zuwa ta rama musu. Hakan ya sa da ni da mahaifiyata muka fita da harkar yaran, domin yaran gabaki ɗayansu fitsararru ne. Mahaifina ya fi nuna ƙauna a kaina fiye da yaran Katime. Hakan ba ƙaramin damunta yake yi ba. Har na samu na kammala makarantar sakandare na, sai na fita da sakamako mai kyan gaske. Hakan ya sa mahaifina ya zaunar da ni sai yake cewa da ni, "Mamana, gaskiya sakamakonki ya yi kyau sosai. Me kike so ki karanta, 'yar albarkata?" Babu abin da nake da buri a rayuwata kamar in ga na zama likita. Hakan ya sa na ce wa mahaifina, "Baba, ina so in zama likita." "To mamana, amma zama likita a wannan garin yana da wahala. Zan biya miki kuɗi ki tafi ƙasar waje, ƙasar Turawa, ki je ki karatunki a can. Kin ga idan kika dawo sai ki aiki a ƙasarki." Na gode baba, na gode sosai. Gaskiya na ji daɗi baba, ka cika min burina. Ubangiji ya kare min ka ya biya maka buƙatunka na duniya da na lahira. A lokacin da duk wannan abin ya faru a gaban Hajiya Katima ne. Hakan ya sa ta tashi ta shari tsaki, ta yi shigewar ta ɗaki. Har ranar tafiya ta zo, da mahaifiyata da mahaifina suka raka ni har tashar jirgi, na hau jirgi na tafi. Amma babu Katime, babu ko da ɗanta guda ɗaya wanda ya rako ni. Tun da na je makaranta ban yi wasa da karatuna ba, domin na san abin da ya kawo ni kenan. Ina son mahaifiyata da mahaifina su yi alfahari da ni, sannan mahaifiyata ta ji bata rasa komai ba, kasancewar ba ta da ɗa namiji. Har sai da na yi shekara 5 ban zo gida ba, ban ga mahaifiyata ba, ban ga mahaifina ba. Daga baya duk lokacin da na kira mahaifiyata, wayarta ba ta shiga. Idan na tambayi mahaifina sai ya ce min tana nan lafiya, ba ta son hayaniya ne. Hakan ya sa na ɗaga hankalina har lokacin da na shiga shekarar ƙarshe ta karatuna. Allah Allah nake in kammala. Ina kammala karatuna na koma gida da farin cikin zan ga iyayena. Ina shiga cikin gidanmu sai na ga mahaifiyata a ƙofar ɗakinta, tuburan ta zama mahaukaciya, sai cin ruɓaɓɓen biredi take yi. Ina kuka na shiga sai na samu Katime nake cewa da ita, "Katime, me ya samu mahaifiyata, ya na ganta cikin wannan halin, me ya same ta?" Babu abin da Katima ta ce da ni sai ma gyatsina baki ta yi, sai ce, "Yo mahaifiyar taki biki ga ba, mahaukaciya ce har sai kin tambaya? Shi mahaukaci har ana da buƙatar ƙarin sani kafin a san meye shi?" Zuciyata ta yi min zafi sosai, ji ne kamar in shaƙe Katima har lahira, amma babu yanda na yi, sai cewa da ita na yi, "Haba Katime, ki ji tsoron Allah, mahaifiyar tawa kike kira da mahaukaciya?" Babu abin da Katima ta ce da ni sai, "Yo ba mahaukaciyar ba ce? Idan ba mahaukaciya ba ce ba za a kira ta da mahaukaciya ne? Ke kin ga bani da lokaci, kina ɓata min lokaci a gurin nan, bani guri na wuce." Haka na matsa, Katima ta wuce tana tsaki. Yayin ‘'yan darirakun jin daɗi. A lokacin da mahaifina ya dawo, na zube a ƙasa ina nuna masa mahaifiyata. A tsorace ya ce da ni, "Ki yi haƙuri, kin ji Rufaida, komai ya yi farko zai yi ƙarshe." A lokacin da Katima ta fito, mahaifina jan bakinsa ya yi shiru. Ina ta masa magana amma ya kasa furta min. Mahaifina ya daina bi ta kaina ko ta kan mahaifiyata, gabaki ɗaya hankalinsa akan Khalifa da Isan yake. Kullum Khalifa cikin satar masa kuɗi yake, amma bai isa ya magana ba. Ita ko Isan bin maza take yi, in yau wancan ya zo ya ɗauke ta, to gobe wani ne zai zo ya ɗauke ta.
Sau da dama mahaifina yana zama ya shiga cikin damuwa, ya ta tunani, amma babu yanda zai yi, domin Katima ta riga ta kanainaye shi da baƙin tsafi da asiri. Tsananin tsoronta yake ji. A lokacin da na laɓe na ji Katima tana yin waya da ƙawarta, tana cewa da ita, "A gaskiya aikin bokan nan yana da kyau, kin ga shegiyar yarinyar ma ta dawo, amma ko bi ta kanta bai ba. Gashi mahaukaciyar uwar tata har yau dai haukan yana nan." Sai na ji ƙawar tata tana cewa da ita, "To ki kula dai da wannan tukunyar da ya ce da ita kar a zubar, domin in kika sake kika ɓarar da wannan ruwan, to tabbas ke ce za ki zama mahaukaciya." Ah, rufa min asiri ƙawata, rufa min asiri maza su kai ni. Yaushe zan bari wannan ruwan ya zube? Ai wannan ruwan har na mutu yana nan a inda yake. Na ji komai, hakan ya sa a lokacin da ta fita unguwa, dama na samu na saci maƙullinta. Sai na shiga ɗakinta na fara duban inda ta ajiye wannan ruwan. Can a bakin ƙarƙashin gadonta na ga wata ƙwarya da wani baƙin ruwa a ciki. Gabaki ɗaya na an tayar da ruwan domin ban bar ko da ƙanƙani ba. A nan take wasu irin tsuntsaye suka tashi sama, ina komawa ɗaki gurin mahaifiyata, na ganta ta dawo cikin hayyacinta, sai take tambaya ta me ya faru da ita. Mahaifina yana dawowa, shi ma tambaya ya shiga, yaushe na dawo, me ya faru da matarsa. Ita kuwa Katime, ihunta na ji, tuburan ta haukace, ta fara yayyaga naman jikinta. Ta fita da gudu tana ihu. Na zauna na ba wa mahaifina labarin duk abin da ya faru, ina yin kuka. Mahaifina ya sa mana albarka sannan ya ƙara gode wa Allah da ya kare shi daga sharrin Katime. Katima kam ta riga ta gudu domin babu wanda ya san inda take. Ɗanta kuwa Khalifa ya zama shahararren ɗan daba, hakan ya sa ya je ya yi kisan kai, aka yanke masa hukuncin zama na dindindin a gidan yari. Ita kuwa Isan ta ɗauki ciwon ƙanjamau a gidan karuwai ta mutu, sai gawarta aka kawo mana. Baba ya shige gaba aka yi mata sallah aka kai ta makwancinta. Sai ya kasance daga ni sai mahaifiyata sai kuma mahaifina a gidan. Mahaifina ya samo mini gurbin aiki a ƙasarmu. Na fara aikina cikin farin ciki da jin daɗi. Wannan shi ne ƙarshen labarina. Labarina ya kamata ya zama izina ga masu bin bokaye ko kuma masu cin alwashin sai sun cutar da ɗan uwansu musulmi. Babu abin da hakan zai haifar face nadama, domin shi sharri ɗan aike ne. Duk inda ka aika sa, to ko ya je ka tabbatar da cewar wata rana zai dawo gare ka. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.